Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A yau Laraba, al'ummar jihar Kano sun tashi da sabon abu game da rusau wanda mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya tsira tun bayan rantsar da shi a matsayin gwamna. Duk da yake wannan rusau ɗin abu ne da kafin ma a ce sun hau mulki, tun suna yaƙin neman zaɓe sun sanar da cewa za su yi wannan rusau ɗin, kuma sun faɗi gurare waɗanda za su iya fuskantar wannan ƙalubale ɗin. To amma kuma duk da haka mutane suna wa abin wani kallo ta wata fuska saɓanin abin da ita gwamnatin jihar Kano take gani. Bayan maganganu da aka samu sun fito ana ta raɗe-raɗin cewa Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya dakatar da Abba Kabir Yusuf daga yin rusau a jihar Kano. Kwatsam sai muka ga ainihin an ci gaba da rusau. Hakan kuwa ya biyo bayan maganganun da lauyoyinsa suka faɗi da wasu daga cikin wato mabiya cewar shugaban ƙasa ba shi da hurumin da zai ce zai hana gwamna yin abin da ya ga ya dace a cikin jihar. Su dama abin da mutane suka manta, gwamnatin tarayya ba ta da hurumi a aikin jiha kamar da jiha ba ta da hurumi a cikin aikin gwamnatin tarayya, sai dai ko a ce shawara shi Tinubu ɗin ya ba da. To dai Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da gudanar da rushe-rushe a cikin guraren da yake ganin suna cikin tsarin su, suna ganin ba a gina su kan ka'ida ba. Shataletalen gidan gwamnan jihar Kano wanda kana fitowa daga gidan gwamnati zaka ci karo da shi, wanda al'ummar jihar Kano da yawa suke yabawa da kyansa, shi ma ya fuskanci wannan aiki na rusau, inda a daren jiya gwamnatin jihar Kano ta rushe shataletalen kamar da kuke gani a cikin wannan hoto. Bayan rushe wannan shataletale, mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da wannan batun. Yayin da masu suka suka yi yawa, suna wasu na Allah wadai, wasu na faɗin ba a kyauta ba, wasu na ganin tambaya cewa mecece hikimar da za ta sa a rushe wannan shataletale, yayin da wasu ke ƙalubale ma suke cewa to shi kuma mallakin waye, wa aka mallakawa? Domin shi dai a gaban gidan gwamnati yake, kuma ba gida bane, ba shago bane, balle a ce an mallaka wani. Mecece hikimar da za ta sa a yi wannan rusau? To kuma a gefe ɗaya mabiyan Abba Kabir Yusuf na ta ƙoƙarin su kare gwamnatin jihar Kano game da dalilin da ya sa ta yi wannan rusau. Daga cikinsu akwai masu cewa wannan shatale-tale kwata-kwata bai yi kyau ba, za a rushe shi ne a yi wanda ya fi shi kyau. Wasu kuma na cewa a'a, wannan shatale-tale ya cinye hanya ta yadda idan mutane suka taho suna yawan fuskantar gosulo saboda ya yi faɗi da yawa, ya cinye guri. Yayin da wasu ke cewa a'a, wannan shatale-tale idan ka taho daga Tarauni ba ka ganin wanda yake gaban ka, ba ka ganin mai shawo kwana. Haka dai maganganu kala-kala ake ta faɗi. Yayin da ma wani na ga ya magana da tafi ɗaukar hankali, wacce ita ya kamata a ce na faɗi a farko, ya ce ai a jikin shataletalen an ga cross ne, wato alamar Kiristanci, shi yasa aka rushe wannan shataletale. Bari in sanya muku hoton ku kalla inda ya sanya alama ga zane nan, irin ƙyalin da aka yi masa ya yi kama da cross ɗin. To fa duk waɗannan suna cikin dalilai da mutane suke ta kawa na dalilin rusau ɗin. Duk da yake a hukumance ba a ji daga bakin gwamnatin jihar Kano ta faɗi takamaiman dalilin yin wannan rusau. To amma dai haka dai mutane suke waɗannan maganganu, ko dai sun ji daga majiya wacce suka dogara da ita, ko kuma a shaci faɗi ne irin na mutane. Yayin da kace na ce ke ƙara yawa, wasu daga cikin masu magana sun ƙalubalanci gwamnatin jihar Kano akan wannan rusau da ake, ga manyan gadoji nan da Ganduje yayi, me zai hana su ma a rushe su, kamar irin galatsi ne suke wa gwamnatin jihar Kano. Kasancewar waɗannan manyan gadojin suna da amfani mai girma ga al'ummar jihar Kano, kuma tsohon gwamnan jihar Kano mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya sadar da ita. Wataƙila masu wannan maganar suna ganin kamar ita gwamnatin jihar Kano tana ƙyashi ne ga ayyukan da shi Ganduje yayi, kamar tana wato hasada game da wannan aiki, tana ganin za ta ga bayan duk wani gurbi da zai tunawa da al'ummar jihar Kano wato ko Ganduje, bari ta canja rushe shi ko ta tashar daga aiki ko kuma ta canja masa fasali, domin ita ta gina Kanan a irin fasalin da za ta bar tarihin da za a ce ita ce ta gina Kano, ba Ganduje ne ya gina ba. Wataƙila wannan ne dalilin da yasa suke ainihin fito da irin waɗannan hotuna na gadoji.
Waɗanda rushe su abu ne da kamar ba zai yiwu ba a ce za a yi kuma a ce a sake ginawa, tare da cewa ba su wani lalace ba, kuma al'umma suna ci gaba da amfana, musamman kasancewar irin waɗannan gadojin su ne mafi girman ayyuka da tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje ya yi, kuma ake yaba masa, domin suna cikin gadojin da ba za ka gansu ba sai ka tafi gurare irin su ƙasa mai tsarki, za ka ga gadoji irin waɗannan da wasu manyan ƙasashe na duniya. To daga wannan ne suke ganin Ganduje ya riga ya yi abin da rushe tarihin sa a jihar Kano abu ne ba mai yiwuwa ba ne. Duk da yake daga ɓangaren gwamnatin jihar Kano mai ci bata ambaci hakan ba, amma dai wannan yana cikin abin da wasu suke zargi game da dalilin rusau ɗin. Tun daga dai sanda aka fara wannan rusau, mutane har zuwa yau hankalin da yawa daga cikinsu bai kwanta ba, suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da wannan rusau. Wasu na yabo, wasu na suka, yayin da wasu daga cikin masu magana ke ikirarin cewa suna daga cikin mabiya Abba Kabir Yusuf, su ma 'yan Kwankwasiya ne, amma kuma daga bisani wannan rusau da ya ritsa da su ko da wasu nasu sun dawo daga rakiyar mai girma gwamna ɗin, suna Allah wadai da irin waɗannan ayyuka da ake yi.
Yawwa, wallahi nake gaya mu, mu yanzu kunya muke ji a ce muna haɗuwa da 'yan adawa, 'yan adawa, 'yan aza jam'iyya, saboda sun san mun nuna wa Abba Gida Gida soyayya. To yanzu kunya ma muke ji mu ce mu 'yan Kwankwasiya ne. Wallahi tallahi har kunya nake ɗaga kai in ga ga ɗan wani jam'iyya na zo haɗuwa da shi, a ce ya ganna ga abin da ya faru da ni, ga abin da Abba Gida Gida ya mana da shi da Kwankwaso. Gaskiya mu wannan abin, billahi azim, ba mu ji daɗin sa ba. Kuma billahi azimu daga yanzu muka fara yin addu'a akan wannan zalunci da aka yi mana na karya mu da aka yi da tozarta mu da aka yi. Mu da a ce yau gwamnatin jihar Kano ta sanar mana mu kwashe kayan mu, duk wannan abin da ya zo mana da sauƙi, mu an same cikin lami lafiya, mun kwashe kayan mu dan mu masu biyayya ne. Amma ga abin da aka saka mana da shi, gaskiya ba mu ji daɗi ba. Wannan abin yayi muni, yayi muni, yayi muni. Ba abin da zamu ce, Allah ya isa mu. In Allah ya yarda kuma sai Allah ya saka mana akan wannan al'amari da ya faru. Mu a rayuwar mu mun nuna soyayya, kuma ga ƙiyayya ta biyo baya. Ashe ba ƙaunar mu yake, mu muna nuna masa soyayya, ashe shi ba ƙaunar mu yake ba. Wannan al'amari mun yi munin sa, mun yi munin sa, mun yi da na sani, mun yi da na sani, mun yi da na sani. Mun tura iyalanmu da 'ya'yanmu da yaranmu su zaɓi Abba Gida Gida da Kwankwaso, amma ga abin da suka saka mana. Amma ba abin da zamu ce sai dai Allah isa. Allah ka gani, Allah ka saka mana. Allah ka gani, Allah ka saka mana. Allah mun ka kukan mu gare ka. Allah Ubangiji ka wannan abu da aka yi mana, Allah Ubangiji ka gafarta, ka yayi mana ya Allah. Allah ya Ubangiji, kai ne gatan mu. Allah ba mu da wani gata in ba kai ba ya Allah. Ya Ubangiji Allah, kai mana, ka zamanto kai ne gatan mu. Allah ka nuna masa kafi su, Allah ka nuna masa kafi su. Allah ya Ubangiji, abin da muka yi na asara Allah ka miyar mana. Allah ka gani, sun zo sun kwahe mana kayayyakin mu, sun kwahe mana dukiyoyin mu, sun ruguza mana inda muke harkar kasuwancin mu. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka yaye mana wannan abu. Allah ya Ubangiji ka yaye mana wannan abu. Allah ka mana ɗaukin ka. Allah ka nuna mana kafi su, Allah ka nuna mana kafi su. Yan Kwankwasiya, Allah ya Ubangiji muna roƙon Allah ya Ubangiji ka yaye mana wannan abu ya Allah. Ya Ubangiji muna roƙon ka Allah, ba mai yi sai kai, ba mai yi sai kai ya Allah, ba mai yi sai kai ya Allah, ba mai yi sai kai ya Allah. Allah gurin ka maka kuka, Allah ya Ubangiji ka yaye mana wannan abu. Allah gurin ka maka kuka, Allah ya Ubangiji ka yaye mana wannan abu. Allah mun gode maka ya Allah, mun gode da wannan jaraba da kai mana, mun gode maka ya Allah da wannan jaraba da kai mana. Allah ya isan mu ya Allah, Allah ya isan mu, Allah ka isar mana, Allah ka isar mana ya Allah, Allah ka isar mana ya Allah.
Amin oga, amin oga.
Ya Allah, Allah ya isar mana ya Allah. Wannan zalunci da aka yi mana, Allah ya isar mana, Allah ya isar mana ya Allah.
Amin oga.
Allah ka yaye mana. Allah Ubangiji ka kama na ɗauki ya Allah. Sun kwahe mana dukiyoyin mu, ba abin da suka tara muka tara a cikin shagon mu. An cire mana kyamare, an yi komai, an cire mana ɗan duke da muke juyawa. Ya Allah ya Ubangiji kai ne mai yi, Allah ya Ubangiji kai ne mai yi. Allah mun tuba, mun tuba ya Allah. Allah kai ne mai, mun nuna bawan Allah nan soyayya, ga abin da ya saka mana. Bai san mu masoyinsa bane ba a cikin iri ba.
Daga ɓangaren 'yan adawa kuma wasu na tsokaci game da ayyukan da aka fara, cewa kyautuwa gwamnati ta shagala da ayyukan raya birni a matsayinta na sabuwar gwamnati, ba ta shagalu da wato shagaltu da rushe abubuwan da tsohuwar gwamnati ta ainihin gina ba.
To, sunana Honorable Ahmad Aruwa, kakakin jam'iyyar APC a nan jihar Kano. Dabai wannan abun takaici ne kwarai kwarai da gaske a ce gwamnatin da ta shigo a cikin kwanaki 7 kacal, maimakon a fara da guda, an fara da ihu, an fara da abin da ake cewa Allah wadarai. Gwamnatin APC ta shekara 8 ta ba da dukkanin al'amura daban-daban, wadda gaɓoɓi mun sha tattaunawa da ku a gidajen rediyo, musamman ka ɗauko gaɓar ci gaba da harka ta tsaro da kuma abubuwa na walwala al'umma. Gwamnatin NNPP ta zo ta karɓi mulki, Cikin kwanaki 7 kacal an fara da rushewa mutane dukiyoyi da rushe jihar Kano da kawo abin da ake cewa rashin tsaro a cikin ita kanta jihar Kano, domin wannan kwanaki 7 kowa ya gani yadda 'yan daba suke yawo da wuƙaƙe da adduna da abubuwa daban-daban, da kuma sunan sun je sun ɗebi ganima. Abin da na sani, idan an ce ganima, kamar abu ne da aka yi yaƙi a lokacin, ko in ce a lokacin baya, lokacin sahabbai, kuma shi kansa wannan ganima ɗin su shugabannin wancan lokacin su suke faɗan yadda za a yi da shi. To amma dai waɗanda suka zo suka ba wa jam'iyyar NNPP goyon baya da gudunmawa da kuɗaɗensu da jikinsu da 'ya'yansu da matayensu, yau sai jam'iyyar NNPP ta fara da su. To wannan abun mun ce gaskiya abin takaici ne, kuma mun yi Allah wadare da wannan abu, kuma mun taya su waɗannan mutane jaje, wadda a yau jam'iyyar NNPP a APC ta yi press conference, mun fitar da ainihin bayanai da ita APC take ganin shine daidai. Na farko, mun yi nadama da ganin wannan jam'iyya da jinta da kuma irin aikin da ta fara aiwatarwa. Duk da ita APC abin bai bata mamaki ba, shine illar ɗan aike kenan. Da a ce shi Abba shine gwamna kuma shi aka zaɓa da kan kansa, yana da blueprint, abin da ake cewa blueprint na ga abin da tasawira abin da zai wa jihar Kano, da kila bayan zaɓensa zai ba da akalla watanni 3 ko 6 ya kalli dukkanin abin da aka bashi na rahoto da na karɓar mulki da wanda ya sanar na alƙawura da suka yi wa ita kanta jihar Kano da al'umma, cewa idan sun zo ga irin al'amura da za su yi: ruwan sha, harkar ilimi, harkar tsaro, aurar da zawarawa, da wannan suka fara, asibitoci da babu magani. To amma babban abin bakin ciki, sai suka fara shigowa da gaba da fitina da bakin ciki, wadda jam'iyyar APC ta yi kyan hali ta kuma yi kyan kai da mu ba mu fito da magoya bayan mu mun nuna abin da ake a jihar Kano, kila ko a yi irin abin da ake ce fito na fito don mu kare martaba da al'umman mu ba. To wannan ya nuna mutanen Kano a fili abin da muka yi ta faɗa, abin da muka fito nan, ni matsayina na kakakin jam'iyya, mun faɗa wa al'ummar Kano, har ma muna da wani mawaƙi da yake cewa Allah ya ba Gawuna Kano, domin su sun zo su watsa Kano, sun zo su yi kaza. To ɗan aiki an aiko shi, da a ce shi ne da ƙashin kansa, na yi imani ba wani ne ya aike shi ba, ba wani yake rahoto ga gare shi ba. To da yanzu jihar Kano ba haka take ba. Da zai zauna ne ya nutsu ya kalli Allah ya masa baiwa, Allah ya ba shi dama, kila bai isa ya zama gwamnan Kano ba, amma Allah ya ba shi tunda ya rubuta shi. Duk da mu ka san jam'iyyar APC muna ta adawa da wannan, tunda mun san yadda ƙuri'ar take. A yanzu muna gaban kotu, kuma kotu tana nan tana zama, za a tantance tsakanin aya da tsakuwa. So saboda haka daɓai gaskiya wannan abun ba a taɓa yin gwamnati da ta zo da irin wannan abun ba, ko lokacin Audu Bako da sauran gwamnoni da suka yi abin da ake cewa ruguzau da rusau, sun kafa kwamitoci, sun dubi taswirar jihar Kano, sun kalli ina ne abin da yake matsala, domin duk gwamna da aka zaɓe sunansa gwamna. Idan gwamna ya baka approval yau cewa an sayar maka da Kano, a matsayinsa in ya bi doka da oda ya tabbatar, wallahi tallahi Kano ta sayu. Sai dai idan ka zo, kila kai ma idan akwai hanyoyi channel, misali in ta majalisa ne ake kaiwa, kai ma ka kai, kamar yadda suke cewa yanzu bayan ruguzau za su duba tasiri na masarauta ko masarautu. To kaga duk wannan da ya kamata shi ma sai su zo su fara duba ya aka yi aka ba da filin su kuwa, ya aka yi aka gina waɗannan kantuna, me ya faru akan Ganduje kawai aka fara gina kantuna a jihar Kano, ko sauran gwamnoni da suka gushe sun yi irin wannan? A sauran gwamnoni wanda za ka yi wa uzuri, wala bai wuce Malam Ibrahim Shekarau ba, shine bai yi wannan yanke-yanke na ce an yanka ku kaza an ba da ku kaza ba. Amma duk gwamnonin nan, musamman shi mai girma Rabiu Musa Kwankwaso, ya yanka gurare da yawa bayan Badala, hanyar BUK, guraren kwari, gurare da yawa suna nan, hanyar stadium, duk wallahi shi ya yanka. To amma kaga da yake abin ramakon gayya ne da wai maimakon Abba da ya zo tasawiran ya ce na ɗauko daga 2015, ko da ma yana so ya ware Kwankwaso, amma ya ɗauko daga 2015, so inda ya zo yake so ya son zuciyarsa sai ya kau da gun. Amma dai akalla mutane za su yarda cewa an ɗauko wani abu ne. Amma daga zuwa kaga sabon gini a filin su kuwa mutane kuma walla abin bakin ciki, wannan ginin wani malami ne ya rasu, babban malami, Sai aka ɗauka aka ba iyalansa, ba sai na faɗi sunansa ba. Sai aka ba iyalansa filin, su kuma sai suka ɗauka saboda ya rasu yana da buƙatu ko 'ya'yansa suna da buƙatu, wallahi sai suka sayar. Da suka sayar, wani shi kuma ɗan kasuwa ya saya, ya gina, ya sa haya. Kana gani akwai wani magoyin bayansu da ake cewa Sharikan, ya fito gidan talabishin, an yi masa bidiyo da takardunsa a hannu, yana cewa ya zuba jarinsa miliyan 6, ya biya kuɗin haya 400,000, yau gashi an ruguza. Amma shi na ga da fadanci ya zo. To amma su suka taimaki Abba, kuma mun gode wa Abba da ya fara da kansu, domin mun faɗa ba abin da zai kawo Gawuna irin wannan. In ba mu ma ƙara ba, to wallahi ba za mu rage ba. To don haka a wajen mu muna ganin ba abu ne mai kyau ba, amma dai ya kamata mutane su shiga karatun tanutsu, su gane cewa akwai masu ƙaunarsu, shine mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Gawuna da kuma dukkanin 'yan jam'iyyar APC.
To Allah Ubangiji ya kyauta. Zai kyauta a ce mun yi tsokaci game da wancan batu na cross, musamman magana ce da take da alaƙa da addini sosai, wanda wannan shine manhaji na tafiyar wannan tasha tamu mai albarka, shine bawa addini kulawa tare da bashi kariya ta kowace fuska. Idan muka duba za mu ga cewa a hoton za ga abin ya kama da cross kamar da suka ambata. To sai dai dole za mu duba abin ta fuska biyu. Fuska ta farko, shin gwamnatin jihar Kano cross ɗin ta nufata? Ɗaya kenan. Fuska ta biyu, shin ire-iren waɗannan abubuwan waɗanda za a fito da su a ce an ga cross jikin wani abu baƙon abu ne, sannan me ra'ayin malamai game da haka? Dole mu duba waɗannan abubuwan biyu. Abu na farko, cewar gwamnatin Kano ta nufaci saka cross ne a jikin wannan tambari abu ne da hankali ba zai ɗauka ba, domin kowa riga ya san a gwamna musulmi ne, duka membobinsa a cikin gwamnatinsa musulmai ne, kuma yana cikin waɗanda duk adawarka da su, kai ka san Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana cikin mutanen da suke kishin addinin musulunci, domin in banda haka me yake sa yake shiga ƙauyuka inda maguza suke a musuluntar da su, waɗanda ba musulmi ba daga cikin kiristoci su shigo musulunci ta dalilin da'awarsa, wanda an ce kwanaki wajen mutum 200 sun musulunta? Da haka wannan niyyar gwamnatin jihar Kano a ce ta yi zanen cross tana sane, to wannan abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. Abu na biyu, sannan kuma muka duba ma, ai ba jihar kiristoci ba ce, balle a ce ana neman yadda, ba kiristoci ne ke da rinjaye a jihar ba, balle a ce ana neman yardar su. Abu na biyu, shin wannan bakon abu ne a ga wani abu ya kama da wani cross ko wani abu na sunan Allah ko wani abu makamancin haka a wani abu? Da jima an sha zuwa da wata atamfa ko wani takalmi a ce an ga sunan Allah a jiki. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya taɓa yin tsokaci, ya fatawa game da irin wannan. Ba a cewa kaza kaza ne sai inda wani dalili ƙarara da yake tabbatar da hakan ne, saboda lokacin ana yin zane-zane, daga an juya abin sai baka hoton wani abin daban, ko kuma kai ne ka dinga kallon abin kana kamanta shi da wani abu, ƙarshe in ka duba abin ta wata siga sai baka kama da abin da wani abu da kake zato, saboda abubuwa suna kama da juna in aka jujjuya su, ko kuma ta wani gurin su kama, ta wani gurin su bambanta, ana sane ko ba a sane. Hakan ne yasa da yawa zaka samu a mutane suna ganin abin da kawai zane-zane ne aka yi, sai su ce an yi atamfa mai sunan Allah, kuma asali ba haka ba ne. Kawai zane-zane ne aka yi, sai mutum ya tsaya yake ba abin safa haka, saboda abubuwa suna kama da juna galibi. Ba wani abu da zaka kalla ka bashi kama da ka so ka bashi kama da wani abun, in ka tsananta face sai ka gano wani abu da zaka iya siffanta shi da shi ya so ya kama da wannan abun ta wannan fuska ɗin. Saboda haka yawanci irin waɗannan abubuwan, kamar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya faɗa, ba a hukunci sai in abu ne da ya fito fetal haka ake nufi. To amma idan muka duba wannan za mu ga zane-zane ne kawai aka yi. Zane-zane ne aka yi. In ma ya so ya kama da cross ɗin, to ba rushewa za a yi ba, shikenan sai a shafe shi, a canja zanen. Kai in an so ma a ce za a canja fentin a gurin, a canja zanen wannan shatale-tale, wannan kwalliya da aka yi wannan shatale-tale. To ka gani, da haka wannan ba zai zama hujja game da dalilin rushe wannan abu ba. Sannan su waye suka gina shataletalen? Su waye ma'aikatan? Idan ya zama na cewa a zanen waɗanda suka yi design ɗin, suka zo suka yi wannan art ɗin, wannan abu, wasu ne daga cikin ma'aikatan waɗanda suke ba musulmai ba, to nan kuma a iya zargin su da saka cross ɗin ba tare da an sani ba. To sai a yi ƙoƙari tun farko ma kafin gwamnatin ta sauka, waɗanda suke da idon gani yanzu ai suna da idon gani kafin gwamnati ta sauka, sai su ankarar da ita cewa wannan shataletalen a cikin kwalliyar da akwai abin da cross ne. Shikenan sai ankarar da ita sai ta gyara. Musamman wannan gwamnatin da ta wuce, magana ta gaskiya, in abu ya shafi addini tana iya bakin ƙoƙarinta wajen bashi kulawa. To da haka waccan magana ba za ta zama hujja ba. Amma game da rusau da shi mai girma gwamna Dr. Abdul Abba Kabir Yusuf yake yi, ni a nawa tunanin Kuma nazari na da maganganu da na dudduba na gani, magana ta gaskiya, duk wanda yake kallon rusau gaba ɗaya da ake a matsayin rushe Kano kamar da suke ambata, bai yi adalci ba. Kamar da duk wanda yake ganin rusau yanke daidai ake yi ta kowace fuska, shi ma bai adalci ba. Kamar da muka faɗi muke ƙara maimaitawa, ba zai taɓa yiwuwa gwamnati ta yi abu a ce wai babu wata manufa a ciki ba. Dole akwai wani abu wanda za a iya duba a cikin ayyukan da ita gwamnatin take. Don haka abin da muke faɗi shine akwai guraren da kyautuwa a rushe ɗin, akwai gurin da bai kyautu a rushe ba. Akwai kadarori gurin da kamar da suke kirarin wasu gurare an mallaka wasu mutane, kawai gwamnati ta karɓe gurin ya koma ƙarshen gwamnati shine yafi kyau sama da a ce an rushe. Da haka bana cikin masu sukar gwamnati dan tana yin abin da ta ga ya dace ta yi domin tafiyar da mulkin ta a cikin jihar ta, matuƙar ba wani abu ne da a aikace ya saɓa wa Allah ba. To sai dai hanyar da aka bi wajen aiwatar da abin ne muke ba gwamnatin jihar Kano shawara da ta gyara. Waɗannan bayan Allah da aka rurrushe, ake rushe musu shaguna, madadin haka gwamnati tana da ikon da za ta karɓe, ta ainihin yi bincike game da tsohon gwamnati, in siyarwa aka yi ba bisa ƙa'ida ba, ta dawo da waɗannan kuɗaɗe, ta ba waɗannan haƙƙinsu, ko ta ranta aljihunta ta biya su haƙƙinsu, ta shari'a da waccan gwamnatin ta karɓo haƙƙinta, ta dawo da su waɗannan haƙuƙuwa cikin aljihun gwamnati. Tana da ikon yin wannan. Kaga an kiyaye waɗannan mutanen hanyoyin cin abincinsu ba tare da an taɓa musu abinci ba. Amma a rushe, a rushe kuma ya zama da ba su da wata makoma, da an yi sama da haka, da an yi akasin haka, da shine abin da ya fi kyau. Kuma akwai guraren da duk wanda ya dube su ya san cewa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta taimaki jiha, ta taimaki al'umma, ta samu da matasa hanyoyin samun kuɗi ne, don waɗannan kantuna da aka giggina akwai waɗanda ta dalilin su za su sami hanyoyin cin abinci. Da haka za a yaba mata kusan a zan ga cewa ayyukan da ta yi game da raya birni, za a yaba mata a ce ta ci 75 cikin 100. Sai dai a yi mata fatan alkhairi na Allah ya saka mata da alkhairi bisa ƙoƙarin da ta yi. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.